Ta ce, Babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan kuɗin kashewa ne, ba abin da zan siya sai Baba ya dawo zan sake tambayarsa. Nan ta labarta wa Luby abin da ya faru jiya a lokacin har sun isa class suna zaune. Cap, lallai Zainab ba ki jin tsoron Allah. Kina wuta ina bin ki da nukiliya bomb. Ke ba za ki gane ba. 'Yan gidan nan namu sai da haka wallahi. Kawai don Baba ya fi so na suke min baƙin ciki. Shi ma Yaya Ibrahim sai na tambaye shi kuɗin. Bayan sun tashi breakfast Zainab ta haɗa friend nata maza da mata ta kai su school. Ta yi musu siyayya. Kowa sai hailing nasa yake. Ana tashi ta je ta tsaya bakin gate yacce za ta iya hango motar Ibrahim ko da ya zo. Ba da jimawa ba ya zo ya ɗauke ta. Suna isa gida ta zarce ciki. Baba A'i da Mama ta tarar zaune tsakar gida suna shan iska daga lungu guda. "Sannu Mama," ta ce sama-sama. "Sannu Baba." "Zo nan," Mama ta kira ta. Ba gardama ta je. "Ga ni." "Ba ki iya gaisuwa ba ne ko kuwa ba ki ga Baba ba ne?" "Ba na ce mata sannu ba? Ko bai yi ba? Sannu gaisuwa ne? Ni kam da Allah daga dawowar mutum ko abinci bai ci ba a hau shi da surutu. Ina wuni Baba shi kenan. Ki ci gaba kin ji, wallahi ba inda rashin kunya zai kai ki. Sannan kuma ina littafin da kika ce za ki siyan?" Kai ta hau sosawa tana tunanin wane ƙaryar za ta haɗa. "Da ke fa nake, ina littafin?" "Ji Mama, sai ka ce school fees aka biya da za a haɗa receipt." "Mm fa. To ki je makarantar mana ki tambaya in ba ki yarda ba, ni yunwa nake ji." Tana kaiwa nan ta bar wajen. "Oh Baba," da tun shigowar Zainab ba ta iya cewa komai ba ta sauke ajiyar zuciya. Abin da Zizin namu ta koma kenan muna ji muna gani? Gaskiya Alhaji bai kyauta ba ko kaɗan. Kuma ke ma da naki Hafsa ba zan ɓoye miki ba. Kamar ya da nawa Baba? Da a ce ita kaɗai ce 'ya a gabana sai ya dame ni. Amma ina da wasu huɗun wanda ko a ina na san za a yaba da tarbiyyarsu. Wallahi ko Allah ba zai kama ni ba. Na yi magana har na gaji. Tun yarinyar nan ba ta kai haka ba nake yi wa Alhaji wa'azi, amma ba abin da yake cewa. Me zan yi to? A kanta sai na lalata rayuwar aurena? In ma zan yi sai na bari sai na aurar da Yasmin. Ai muna nan tare wallahi. Wata ran Alhaji sai ya yi kuka da hawaye a kan Zainab, tunda ya mayar da ita 'yar gata. Amman haka za ki zuba wa 'yar da kika haifa ido tana lalacewa? To ya kike so in yi? Daman duk inda aka tara mutan arziki ba a rasa na banza a cikinsu. Haka haihuwa ma. Wata nata gaba ɗaya haihuwar ma na asara ta yi, ba na arziki a cikinsu. Kuma ba wai Allah ya yi hakan ba ne don ba ya son ta, sai don ya jarraba ta. Ni kuma da Allah ya ban har huɗu masu hankali da tarbiyya, sai in ƙi gode masa na yi hauka sabida ɗaya ta taɓarɓare min? Wannan ma jarabawa ce. Kin san kalar halin Alhaji. A banza ba za su sa min hawan jini ba wallahi. Ya fi min in fita daga harkarsu kalas. Muna nan shi da kansa wataran zai yi regretting, ba shi kaɗai ba har da ita. Allah ya shige mana gaba to ya ganar da shi gaskiya kafin wuri ya ƙure mashi. Amin dai da ya fi mai, don wallahi in Zainab ta ci gaba da haka ban ga namijin da zai zo ya iya da ita ba. Bayan sati ɗaya. Sosai Zainab ta gogu da baƙin wahala cikin sati biyun da ta yi ba Baba. Muguntar yau daban na gobe daban take samu gun yayunta. Ga shi ko uffam Mama ba ta ce musu. Ita kuma ko yanka ta za su yi bakinta bai yin shiru. Allah-Allah take yi Baba gatanta ya dawo. A hanyar dawowa daga Lagos to Bauchi, 'yan fashi suka tare motocin ɗibar kayan Baba guda biyu da ya cika su dam da kayayyaki suka gudu da shi. Ba su bar shi da komai ba, saboda gaba ɗaya kuɗin akawun nasa ya kwashe ya siyo kayayyakin. Abin da ya rage a akawun ɗinsa sam bai da yawa. Ko kiran Mama ya sanar da ita wannan ƙaddarar da Allah ya turo mai bai yi ba. Sai dai still kamar yacce Allah ya ce, kowacce ƙaddara na tare da sauƙi. Allah ya yi 'yan fashin ba su ƙwace mai motar da yake ciki ba. Subhanallahi. Bayan sati uku. A taƙaice kusan rayuwar kowa ya sauya a gidan. Ba ma kamar na Zainab da bata san meye ƙaddara ba balle ta rungume shi. Wai a hakan ma don da taimakon Ibrahim da Mama. Gatsau kamar yacce ta saba shiga ɗakin su Mama ba sallama ta faɗa yau ma. Direct wajensa ta nufa. "Baba a canza min waya, Abban Luby ma ya canza mata nata." "Zainab, ina zan samu kuɗin da zan sai miki sabon waya? Ai kin san abin da ya faru da ni ko?
Na rasa komi fa Zainab, ki ci gaba da sa ni a addu'a Allah ya maido min da arzikin da ya fi wancan. Ba waya ba ko jirgi kike so zan sai miki. Har sai yaushe kenan Baba? Haka zan yi ta zama da akwalan waya? Zainab, sata kike so in yi ne in je in sai miki? Ke ma kin san inda akwai zan saya miki, ko baki san babu ba ne? Ni wallahi a canza min waya. Nan ta hau bubbuga ƙafa. Zainab, na ce babu, ki yi haƙuri mana, ke baki san in babu ba ne? Ina kuwa ta sani. Mama da ke zaune kan sallaya ta yi maganar bayan sauraron su da ta yi. Yarinya tun tana 'yar ƙarama ka saba mata da duk abin da take so shi za ka ba ta. Yanzu kuma shi ne ka ce mata haka? Ba ga irin ta ba? Yanzu yarinyar nan shekararta 13, amma ba ta san meye ake nufi da babu ba. Kaɗan ka gani ai wallahi. Malam Bahaushe bai yi ƙarya ba. Ka so ɗanka duniya ta ƙi sa, ka ƙi naka duniya ta so sa. Kai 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 kai, miye haka da wannan zance, me yayi zafi? Me ya kawo zancen wani ka ƙi ɗanka duniya ta ƙi sa? Meye hakan? Ai gaskiya ɗaya ce Alhaji, kuma daga ƙin jin ta sai ɓata. Ka ci gaba. Kar fa ka manta Zainab 'ya mace ce. In Allah ya bar ta da rai da lafiya dole wataran za ta yi aure. Ka gaya min wane mijin ne zai iya taking halinta? A ce an ce wa yarinya babu, sarai ta san abin da ya same ka bayan wasu satuttuka, amma da yake ba ta da wayo, ta zo tana ce maka ka sai mata waya. Ko ni za ka sai ka siyar mata wayar ban sani ba. To ya isa haka. Zagin ya isa haka. Ce miki aka yi haka za ta ci gaba da zama ne? Ai tana girma tana daɗa wayo. Yanzu a da da take ƙarama har zagi ba ta yi ne? Yes, tana yi, yanzu kuma fa? Tun da ta shiga firamare 1 ta sake ɗaga hannu ta zage ki? Ko ni ne a gidan nan? Haƙuri duk za mu yi, amma dai kam kar ki sake cewa ƙanwata ba ta da wayo. Wannan kuma ku ya dama. Don ni ba zan ci gaba da zama a nan 'yan unguwa suna zagina ba. Ina aurar da Yasmin zan koma garinmu in ci gaba da zamana, kai da ƙanwar taka sai ku san inda dare ya yi muku, gari ya waye muku. Tana kaiwa nan ta yi excusing kanta. Sosai kalaman Mama suka ratsa jikin Baba, amma sai dai shi baya son ganin laifin Zainab. Hannunta ya kama ya zaunar da ita gefensa. Kar ki ji ta kin ji ƙanwata, ki taya ni da addu'a. Ina samun kuɗi zan canza miki wayar kin ji? To, ta ce, zan koma ɗaki. Yauwa ƙanwata, ki yi haƙuri kin ji? To Baba, Allah ya kawo kuɗi. Amin ƙanwata, amin amin. Ɗakin su Ibrahim ta wuce ta yi sallama kamar ba ita ba. Wa alaikumussalam ya amsa. In shigo yaya? Eh, shigo. Bayan ta shigo ta nemi waje a ƙasa ta zauna. For the first time. Ya an ce mu sayi Evergreen Solution na Junior WAEC namu. Nawa ne? 2,000 ne. To na ji, Allah ya kai mu gobe. Amin, na gode. Tana kaiwa nan ta miƙe ta koma ɗakinta. 2,000n da ta karɓa gun Baba jiya ta ciro sannan ta murmusa. Wayarta ta ja ta kira Luby. Bayan sun gaisa ta ce, ke yanzu na dan faro Yaya Ibrahim. Gobe ya ce zai bani. Oh Zainab, yanzu bayan abin da ya samu Baba still sai kin yi masa cuwa-cuwa. To ai 2,000 ne, ba wani kuɗi da yawa ba. Kuma da na san zan biya na Yaya Ibrahim kashewa zan yi. Mm fa Zainab, at least ki ɗan ji tausayin Baba, kin ga yacce yake son ki fa. Ke da ke da wa'azin uwaku kin ji ba? Sai mun haɗu a makaranta gobe. Ta kashe wayar. Rayuwa dai ta canza daga daɗi zuwa rashinta. Ba ma kamar Zainab, ta saba duk abin da take so tana samu a kowane lokaci, amma yanzu ko kuɗin kati sai ta yi da gaske take samu. Kullum a cikin complain take ita ta gaji da rayuwar talauci, ita kaza ita kaza. Har ta iPad nata sai da aka siyar don yi mata cikon school fees. Ibrahim na iya ƙoƙarinsa, don har na terms biyu kusan 200,000 kenan yake biya wa Zainab a school fees ba tare da wani ya taimake shi ba. Dan an jima da cire Zainab daga LYS, a yanzu haka tana SS1 tana yin science. Zizi tana girma kyanta na ta daɗuwa, doguwa ce daidai ta kuma ƙara kauri kaɗan kan sirantaka, wanda hakan ya yi mugun fito da dirinta. Tun shigarta SS1 ta rage karatu sai aukin kula yaye-yayen samari. Kullum sai ta yini tana waya ko kuwa chatting. Kasancewar yau abokan Baba za su zo daga Yola, ya sa aka yi abinci mai daɗi wanda an daɗe ba a yi irin shi ba a gidan. Kaf 'yan gidan sun manta yaushe rabon da a yi miya ta ji nama haka. Stew ne aka yi haɗaɗɗe. Ƙarfe 3:23 Ibrahim ya dawo da Zainab daga makaranta. Tana shiga ciki ta yi kicin. Yasmin ta samu tana ɗan ɗauraye plate, babu ko sannu ta ja plate ta shiga ɗibar abinci. Da wuri Yasmin ta dakatar da ita. Ke wa ya ce miki wannan namu ne? Ko baki san Baba zai yi baƙi ba ne yau?
Sai me dan zai yi baƙi, miye haɗina da baƙinsa? Ni kam matsa min in ɗibi abinci. Mama, mama, ki ga Zainab wai abincin abokan Baba za ta ɗiba. Daga ciki Mama ta ce da Zainab kar ta taɓa, ga nasu na gida can a gefe. Amma da yake Zainab banda maganar Baba ba wanda take ji, haka ta ɗiba na abokan Baban. Ta sa nama bakwai a kai, ta ƙara mai. Baba na dawowa gida Yasmin ta je ta faɗa mai. Masifa ya shiga yi, me yasa Mama bata hana Zainab ɗiba ba? Yanzu ina zai samu kuɗin sayen wani naman? To kana blaming waye? Tana jin magana na ne? Ba kai ka ɓata ta ba, ai na ce maka kar ta ɗiba ta ƙi. Sai ka san na yi yanzu. Au haka ma za ki ce ko? Ki ja mata kunne. Ai kai da ka ɓata ta kai za ka gyara ta. Saboda haka ni ka bar cika min kunne. Kin kyauta Hafsa. Da ke yanzu kin ga bani samu kamar da, dole ki zauna kina gaya min magana iya son ranki. Ki sani ba a haka zan gama zama ba, insha Allahu Allah zai min buɗi. Ai ni ba haka nake nufi ba. Kar ma ka faɗi hakan. Ɗakin Zainab ya nufa ya same ta sai cin abincinta take tana chatting. Sannu da zuwa Baba ta ce mishi. Haba ƙanwata, ta ya za ki kwashe nama har bakwai ke kaɗai? Bayan kin san halin da muke ciki a gidan nan. Shi kenan Baba, nama ɗaya kake so in ɗauka? I mana, ai babu ne yanzu, lokacin da akwai ba na miyan nake baki duka ba. Ni kan gaskiya ban saba ba. Kika ce me? Na ce ka yi haƙuri. Na ji, amma kar ki sake yin hakan. Yanzu me kike son na ba wa baƙin in sun iso? Bayan Baba ya fita ta ja ƙaramin tsuki. Shi kenan sai ka ce ni na ɗaura mana talaucin da za a hana ni cin nama? Wallahi sai dai in ba a siya ba, in ba haka ba sai na ci. Ana cikin haka promotional exam na su Zainab ya zagayo. Sam hatta karatu ba ta karatu. Sai chatting da samari. A daren da suke da chemistry Mama ta shigo ɗakinta. Kawai ganin Zainab ta yi ta baje kan gado rungume da filo tana waya da saurayi. Daman ba ta taɓa kama ta hannu da hannu ba sai yau. Ko da Yasmin ta kawo mata ƙorafi cewa fa ga abin da Zainab ke yi ba ta yarda ba, saboda ba ta ɗau rashin hankalin Zainab har ya kai ga haka ba. Wayar ta katse da wuri ta jawo littafinta ta soma karatu. Da wa kike wayar? Kamar ya da wa kuma? Da Luby mana, na tambaye ta formula ne. Ni za ki raina wa hankali? Na ce da wa kike wayar? Da Luby mana ni kam. Ƙarasowa cikin ɗakin Mama ta yi a fusace. Da wa kike waya na ce? Da saurayi ko? Ni dai ba da saurayi nake waya ba. Oya miƙo min wayar naki, ke da shi sai kun gama exam. Haka kawai sai ki min seizing waya saboda Yasmin ta ce miki da samari nake waya? Ni wallahi ba zan yarda ba. Nan ta ɓarke da kukan munafurci ta miƙe ta nufi ɗakin Baba don kai mai ƙara. A hanya ta laɓe ta yi deleting call nata da Ammar. Ya haka, me ke faruwa? Baba ya saurin tambaya. Mama ce wai za ta min seizing waya bayan ina browsing stuff na school da shi. Wallahi Alhaji ƙarya take, kama ta ne tana waya da saurayi. Saurayi? Baba ya faɗa. La wallahi Baba sharri ne, ni da nake SS1 ina.